Cewa Malam Bello Yabo ya sabuwa ƙazahi ya kawo al'umma. Ya ce Bafarawa ɗan Shi'a na. Tsakaninku da Allah, jihar Sokoto Bello Yabo ya ce Bafarawa ɗan Shi'a? Sannan sarkin mallaman jihar Sokoto, uban ahlus sunna jihar Sokoto nan na lokaci, Buhari Sirdawa, ya ce mai duk gulbin duniya ga bai wankin ka. Tsakaninku da Allah, an yi haka nan ko ba a yi ba? Tsakaninku da Allah, gidan rediyo an kai shi kuma live. Har na ce gidan rediyo, gaban commissioner of police kuma ya maimaita shi. Don ga Bello bai fara. Sannan tsakaninku da Allah, cikin mallamai, mallamanmu na wani malamai uwaye na, ko Malam Musa bai ce Bafarawa ɗan Shi'a? To in ka ce haka nan ƙazahi na Malam Musa shi ma ka yi wannan. Don Allah, girmama Mallam Musa na kai koro su da awatai. Yanzu kana son ka ce duk shekara, ni yanzu alal aƙalla shekara ta 22 tare da Mallam Musa, alal aƙalla waɗanda ma'ana in san shi, in kusance shi, shekara 22, don 2000, yanzu ana 2002. Jama'a, ya kamata in san shi ko ban san shi ba? 2022 ne. Ya kamata in sani ko ban sani ba? To gabana an kai rikitan mallan ya sallami sallah, ya yi kunuti. Kun gane ko? Ya yi kunuti, muna cewa amin. Yanzu ku duk 'yan masallacin na, ashe lokacin nan malam ya san ƙazahi na Bello Yabo ka yi ga abu haɗa ne da yake da Bafarawa da abubuwan da yake yi. Don Allah, mallam ya ta kunuti, muna cewa amin. An samu matsala ko ba a samu ba? Yanzu wurin rosa Malam Bello, dama abin da yake buƙata Mallam Bello ya walƙato ya ɓaci Mallam Musa. Malam Bello, don Allah, haka kaka sa bakinka cikin rikicin gaba naka na ba. Yi hankuri da zagin da an kai ma, kaddara ta geta, an yi ta bacin ka saboda ni. Amma bari in faɗa muku wani abu wanda ban taɓa faɗi ba, sai yau zan ise ga hili in faɗi. Ni Abubakar Malami, wallahi na riga sanin Malam Musa Luko ka in san Bello Yabo. Sannan da sun ka samu saɓani, Bello Yabo yana da rai, bai mutu ba. Malam Musa Ayuba Luko yana da rai, bai mutu ba. Na rance da Allah, ban taɓa zuwa gidan Bello Yabo nace Malam Bello Yabo, yau Mallam Musa ya wa'azi ko ya huɗu ba ya zage ka ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban taɓa yi ba. Dai kenan. Na rance da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban taɓa zuwa gidan Mallam Musa Ayuba Luko nace ma Mallam Musa Bello Yabo ya wa'azi ya zage ka ba. Biyu kenan. Na uku, na rance muku da Allah, duk jihar Sokoto babu wanda ya ƙoƙarin daidaita Mallam Musa da Bello Yabo kamata. Ku tamban dalili. Ku ce don mi? Matsayina na ɗauke Bello Yabo ubana, Mallam Musa Luko ubana. Na ɗauki waya, wanda ya bani shawara shine mallami na Allah Rama ɗan sanda. Ya ce wane an biɗi marigayi, an biɗi Albani, sannan yana da rai. An ce ya toye sulhun Malam Musa da Malam Bello. Ya ce ya fahimci waɗansu ba na addini ba ne. Don hakan ga shi ba bai sa baki ne kitsin da ba na addini ba. Don hakan ga an ga ni ina alaƙa da Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano Gusau. Malami na na haka ɗaya nika buga mota in ta jihar Zamfara in gaishe shi kawai in dawo Gusau. Ni ɗauki waya ni kira Malam Sa'idu, Sa'idu Aliyu Mai Kwano Gusau yana da rai. Yana ina? Yana da rai. Ni ce akramaka Allah, ga malamai na na faɗa uwaye na, don Allah ka taimaka mana ka to kai sulhun Malam Bello da Malam Musa. Jama'a, na yi ƙoƙari ko ban yi ba? Eh, Malam Sa'idu ya bar Gusau ranar Alhamis, ban mantawa. Har yanzu wallahi ban faɗa Mallam Musa ni na gaito Mallam Sa'idu ba. Ban ga faɗa Malam Bello ni na gaito Mallam Sa'idu ba. Ni ce Mallam Sa'idu, don Allah ka taimaka min. Mallam Sa'idu, don Allah, in gaskiya ne faɗa, in kasa ɗin kai ma ranar Juma'a in za ka huɗu ba kai bayanin na faɗi gaskiya. Don Allah. In ƙarya ne ma, don Allah ka ce ƙarya ta nake, ban faɗi, ban yi wannan ba. Mallam Sa'idu ya baro gari ya tura na Alhamis, ko da ya to Sokoto sannan ana ruwan sama. Ya yi wa Mallam Bello nasiha, ya ce an san ka tare da Mallam Musa, ya za a yi a ce kuna saɓani? Kakku ba mu kunya, kakku bari ta yi ta gahili. Dare ya yi, Mallam Sa'idu tun da dare ya kaga bai komawa Gusau. Bai isa gidan Mallam Musa ba sai ya kwana University Gas ɗin nan bakin garka gidan Sida Tahiru. Da sahiran Juma'a ya kama hanya ya shiga gidan Mallam Musa, shi ma yawa Mallam Musa wannan nasiha. Jama'a, na yi ƙoƙari ko ban yi ba? Na yi. Na biyu, da baya bayan ga rikici sai na ga ya taso tsakanin Malam Ibrahim da Malam Murtala ɗin da aka magana. Bari in ƙara faɗi. Ni tashi ni ta nan cikin special na iska Mallam Kabiru Usman Binji, surikin Malam Bello, wanda Malam Bello ya taya babba gaba ɗaya kwata kwata wanda yake ji da ita Maryam, ita yake aure. Ni ce Mallam Kabiru, ya ce ini ce don Allah ga fitina nan, ku ƙoƙari ku kashe ta, wallahi rigima gaba ta Allah ta ba akwai manufa cikin ta. Ni iska Mallam Kabiru Usman Binji, ni ce Mallam Kabiru, ku kashe kes ɗin ga, ku kashe kes ɗin ga. Mallam Kabiru, ka sani na san mun yi haka da kai, in ƙarya nake Mallam Kabiru kai to kai bayanin ƙarya Abubakar Malami kai. Saboda wasu na zargin cewa wai muna da hannu ga rikicin da anna ana yi, kun ga dole in barantar da kaina. Mallam Kabiru yayi bai yi ba, Allahu a'lam, ban sani ba. Ina ta mun fahimta. Na uku, ni ɗauki waya ni kira Malam Husaini Gandu, wanda shi in Mallam Musa bai bisa mambari shi ka hawa. Nace akramaka Allah, ga rikici na ana, ya kamata ku sa bakin ku. Ku kashe kes ɗin. Yayi ban sani ba. Na huɗu, Ni ga abin yayi tsanani, na faɗa muku, na mance ban tura littafin ba. Sai ni samu littafai guda biyu zuwa guda uku, waɗanda inda gaɓoɓin da ka magana sulhu da zaman lahiya, kamar yadda kuka ji karatun da na yi baya da haɗin kai, nissa alama, wallahi ni ɗauke su ni ba shi wanga mai cewa Mallam Bello ya makareci na, ni ce ta ya karanta. Cikin su akwai Mawsu'ati Akhlaqil Islamiyya na Sa'ad Yusuf Abu Azizin, volume uku ne. Na faɗa muku, wallahi volume ɗin na can ga hannu ne, har yanzu bai mai damin ba. In ƙarya ne faɗa, ya hito ya ce littafin bai ga hannu ne, ya rance da Allah bai ga hannu ne. Ni ɗauki littafin Alwasiyatul Kubra ta al-Imamu Ibn Taymiyyah, ni haɗa mai da ita. Ni ɗauki wani littafi, na manta don sabo na gare ni, amma wanda ya littafin ɗan Sudan ne, ya taɓa zama Saudiya, suna ne Aminul Hajj. Shi ma yana magana akan tarwacewa kan malamai. Ni ce ya karanta. Jama'a, na ba da gudunmawa a samu sulhu ko ban bai ba? Tsakaninku da Allah ne ci. Eh, to yanzu sai na taho na hau mimbari na zagi Malam Bello, sannan an sai ina tare da Malam Musa? Sai na hau mimbari na zagi Malam Musa aka cewa ina tare da Malam Bello? Na faɗi, wallahi tare ni ga Malam Bello da Malam Musa, babu ruwa na rikicin su. Abinda na aje, duk wanda zai zagi na, mu haɗu gaban Allah a ranar tashin kiyama, alƙali alƙali ya hukunci. Shi ɗaya na aji, shi ɗaya na aji. Sannan duk wanda ka cewa wai matsalar wai Malam Bello Yabo kuɗi ya ka biɗa, jama'a, tsakanin ko da Bafarawa ya hau gwamna, Malam Bello Yabo director finance ne. In ka ce Bello Yabo ɗan mukami ya kai, don Allah ya fara riƙa mukami. Ko 1999, ko da an haka shi gidan yari, shi an director finance Suda. Sannan kai da bakinka ka faɗa min ƙarya ta kake yi, wallahi ka san Bello bai biɗi mukami ga Aminu Waziri ba. Babu bai biɗi sakatare, bai ɗukun bi. Wallahi in na yi ma ƙarya, bari in sake maimaitawa, ka Allah ya sani aljanna. Abinda haka so Mallam Musa Lukuwa bai wa'azin luwaɗi, Bello Yabo ya faɗi ƴan luwaɗin da akwai masallacin nan, komi ka wace washe waɗi, don kai babu ruwanka. Wallahi haka ya ce min. Don hakan ga yanzu ni a matsayin Mallam Musa na ubana, ga dai wuta nan ta kama kuma a mambarinka, kuma ɗanka da ka haifa Ayyuba shi ka posting. A ce yanzu masallacin Mallam Musa za a cewa duk wa'azin da Bello Yabo yayo ƙarya ta, kuma tare da Mallam Musa an kai, tare da su Mallam Husaini Gando an kai, tare da su Mallam Kabiru akwai gyara an kai, tare da su Abubakar Mai Muhalla an kai, tare da su Mallam Halilu Barkore an kai. Wanga bawan Allah, ko da aka wannan wa'azin, jama'a fa bai san Mallam Musa ba. Ko da aka wa'azin nan, wallahi yana gidan Tukur Alƙali. Ni ce ƙarya ne kai. Duk wanda ya DPP dan jihar Sokoto mai zuwa gidan Tukur Alƙali can ya san shi. Kun san wanda a Tukur Alƙali ai ko? To wallahi yana gida ne. Kaset ɗin da ya ce wai ya gaskiya na, wai yana da mimbari shekara kaza, gidan Tukur Alƙali ya yi shi. Ƙarya yake, wallahi bai da mambari shekara 25 da na wuce, ƙarya ce. Na uku, ya ce wai wasu an ce Shi'a suka yi. Na ga wani ya rubutu ya ce na taɓa Shi'a.
Wallahi wasu daga cikin su Shi'a suka yi. Wasu daga cikin yare-yaren da yaka amfani da su, wallahi lokacin Shi'a suka yi, ba su ko tare da Ahlus Sunna. Kuna fahimta?
Na rance da Allah, na rance da Allah, ban san ƙungiya ko guda ba da sunan kungiyanci in bancin ƙungiyar Ahlus Sunna. Wallahi ban taɓa kowace irin ƙungiya ba. Kuma duk wanda abuwa ɗin ga local government gaba ɗayanta, da Sifawa can garin uwata, da Hurumi can garin ubana, da cikin garin Bodinga can an local government ɗita, da Dingyadi da Dancaɗi, duk wanda ya taɓa sanin na halarci wata meeting na wasu ƙungiyoyi ya taho ya min bayani, don Allah kai tuwa mai asiri. Jama'a, duk abin da za ka faɗi ga Malam Bello, Bello Yabo duk abin da ya faɗi ƙarya ne. Na gaba, ya ce wai an yi mai ƙarya bai ce a yi Tinubu ba. Jama'a, za ku gani ni abin da ya sa nika challenge ɗin matsalar Tinubu. Daga cikinta akwai abin nan, mi sunan shi, ta ƙasan da aka son in Tinubu ya ƙara ce ni wace za a yi Christian Christian ticket. Kuma wallahi Tinubu ya faɗi da baki nai, za ku gani cikin karatu na. Tinubu ya ce nan gaba daga cikin abin da ya kaso a yi Christian Christian ticket. Na rince muku da Allah, in ƙarya nika wa Tinubu, shi ma Allah ya isa ban yayi abin nan, Allah ya isa wanda tuwa mai asiri ban yahi ba.
We look forward to a day in the history of this country when it could be Christian Christian ticket.
Tsakaninku da Allah, kun ga halin da Najeriya ke tsakaninmu da Kiristoci. In sun kai Christian Christian ticket, ya za a yi? Mu musulmi muna iya musu adalci, amma su suna iya muna adalci? Sannan tsakaninku da Allah, bari in kawo misalai don wayanda annan ba su gane karatun ba. Bari mu yi ku tahlilin karatu ne. Ya ce cikin karatu ne, ya ce wai mun yi mai ƙazahi, mun ce bai fati ko guda. A'a, karamakallahu. Bari in ba da misalai guda uku kaɗan, in tsaya haka nan. Na ɗaya, da ka taho kana raddi, Kace wasu masu maganganu haya an ka ɗauke su da ɓangaren Tinubu da mu da mun ka ce mu ra'ayi Atiku ko? Ni ina cikin su, kowa kai ya ɓoye, ina cikin masu ra'ayin Atiku. Kun gane Hausa? Ba yanzu ba alaɓe-laɓe. Kun gane ko? To da mu don Allah na cika ku min kabara. To yanzu misali sai ni ce, sai ya ce, sai wasu daga cikin mutane sai sun ka ce Tinubu mata ta Kirista ce. Sai ka ce ƙarya, in sun yi haka nan sun ƙaryata ayat Qur'ani. Don Allah ya ba dama Tinubu ya armi Kirista.
Da me ake suka Bola Ahmad Tinubu? Wai ya aure Kirista. Don Allah ya kamata mu so kai ya aure Kirista? Wa halatta auren Kirista? Nassin Qur'ani, duk abin da shari'a ta ce halat na, bai kamata mu yi suka akai ne ba.
Kirista irin ta Najeriya, a halal kitabi Allah ya magana. To bari in yi kusa muku sako. Wannan gabar ta karatu ta ƙarya ce, ba irin matar Tinubu Allah ce aura ba. Ka tamban dalili don mi? Saboda matar Tinubu cikin shugabannin kafirai take. Kuma Allah ma ce wai a kashe irin ta, faqatilu a'immatal kufuri fa innahum la aymana lahum. Tana cikin shugabanni shekarar ta 53 tare da Tinubu. Ɗiyanta ko guda bai musulunta ba. A kawo min mutum guda, mutum guda cikin sahabban manzon Allah da tabi'i tabi'ina ne taɓa halitta auren mace da ta mai da mara kiristoci. Ko wanda an ka ce ka aura, wanda aka tamane in ka ci gaba za ka musuluntar da ita na kai, ba ta mai da zuri'a ka kahirai ba. Yanzu don Allah wanda ya ba da ga kariya kana cewa ga wanga mutumin maki ne na. Na ɗaya. Na biyu, kace ai Tinubu ma ya yi ƙoƙari ga addini don ya ɗauki musulmi matsayin mataimaki.
Ɗauka duk lalacewa Bola Tinubu, akwai abin da wallahi ko kiyayyen mu da shi ya kamata mu girgiza mai shi ammi. Ɗauko musulmi. Yana da dama, wallahi yana da dama ya ɗauko kafiri ko kafiri baƙin kafiri. Yana da dama ya ce Matthew Hassan Kukah zai zama mai mataimaki. Akwai wanda zai hana mai?
Tsakaninka da Allah, wanda baka so kana bashi wannan kariya? Na uku, kace Najeriya yanzu an gano a aji Kwankwaso, a aji sauransu, daga Atiku saiwa sai Tinubu. Jama'a, Najeriya na zama empty, babu kowa sama. Zai yiwu? Kace babu kowa kuma babu wanda ya cancanta. Da ka ƙara gaba gaba sai kace kar Allah ya ba Atiku.
Allah ka hana mu Atiku Abubakar mulkin Najeriya. Allah ka jarabai da mulki ka hana mai mulki. A jefa ni sama, 'yan an jefa ni illaki.
To Allah, in nace ka Allah ya ba Tinubu, wani ka son ya ci? In nace ka Allah ya ba Atiku, wani ka son ya ci? Wanzu wai kuma suka bara kuwa kuma goga da kuma ashe jahilai huki. Yanzu duk wannan ba logic ba ne? Eh? Yanzu duk ku masu karatu na kun fahimci abin da ka nuhi. To da ni damejin gaba ɗaya 'yan takara da baya sai ni dawo ina bawon gaba ke. Amma sai ni ce wani, sai ni ayyana shi, ni ce ka Allah ya baci. Tsakanin ku da Allah, tsakanin ku da Allah, tsakanin ku da Allah, wani ka son Allah ya ba? Ka Allah ya ba wani. An samu matsala ko ba a samu ba? Kai, ni abin da naka so gare ka ba bacin Bello Yabo ba. Wallahi duk abin da za ka faɗi na Bello Yabo na riga ka, don na hi ka sani ne. Wallahi tallahi bai san Malam Bello Yabo da bakin 2000. Wallahi tallahi sai kai zanna tare da shi ba. Wallahi sai cikin mulkin gana Aminu Waziri. Jama'a, mu ahalin mu ai shi yasa wa'annan na rude hankalin su ya tashi. Nace Allahu akbar. Shine Allah tabaraka ta'ala ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'uhu walau rudduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Sai Allah ce walau la fadlullahi wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Wato sai haka mutane na ta rudewa, wai ya an kai to tsaya in tambaye ku. To Allah, don an ce Bello Yabo duk wa'azi ne ƙarya na ya faɗa, don ka faɗi kai da baka ma san shi ba, labarin ƙarya na ka bai, tunda baka san Bello Yabo ba, ba ai rikici ko guda da kai ba, don Allah ya kamata ka yi shaida ka. Shekaran jiya ka taɓa sadda Bello Yabo an haka shi gidan yari, da kai ya bai ka jinjina shi, har cewa ya shi kai a sarkin yaƙi ne. An yi haka ko ba a yi haka nan ba? Na kai kan laihi na an ka kama Malam Bello, ni laihi aka kama Malam Bello. In ba kuma sani ba. Ni na ɓaci, ni addu'a mai tsanani ga gwamnan Kaduna. Ya rikice, hankali ne ya tashi, an ka ce mai ɗalibin Malam Bello na, sai ne yasa an ka ɗauko Malam Bello a madadina, yasa kuma a buga na wata duk inda ke a kawo ni. Laifi na shawai, amma maganganun ka kai da kanka saboda jinjinawa da kambamawa da yabo wanda Allah bai mai da wani ɗan adam iri ne ba, sai kai yi ma Malam Bello da ya ji daɗi ya rasa abin da zai saka ma, ya ce ya ma sarkin yaƙi.
Kuna jin abin da ya faru ga babban malamin musulunci Malam Bello Aliyu Yabo hafizahullah. Wannan malamin kullum Malam Bello Yabo ya ce duk wanda ya hana sallah Allah ya kare shi. Yana da wani laihi ko ba bayan wannan? Yana da wani laihi? Baya da wani laihi in ba wannan magana ba. Ya ce duk wanda ya rufe masallaci ya ce ka ai sallah Allah ya kare shi. An ka samu shegen tsuntsu Kaduna yayi cap da shi. Muna roƙon Allah, ya Allah, wanda ɗan canjahin tsuntsu ya kama Bello Yabo, ya Allah ka kama shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka kare shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka mai sai habaru kana.
Wai ashe ka san Bello Yabo mayaudari na, azzalumi na, kai mai irin wannan yabo? Ashe ka san sai Bello Yabo ya siffantu da yaudara, dan biɗa kuɗi na da addini, haka ce mai malamin musulunci hafizahullahu.
Kuna jin abin da ya faru ga babban malamin musulunci Malam Bello Aliyu Yabo hafizahullah.
Haba jama'a, ƴan masu saurare ba su da hankali, ƴan mai haɗi bai da hankali, masu saurare ku hawai. Eh, ku hawai. Ni ba aiki na ba ne na kare Malam Bello Yabo, Allah bai aiko ni ba. Ku saurara ku ji. Kafiran Makka waɗansu suka ce Yahudawa sun wa manzon Allah irin waga gaba ɗaya, sun ka ce Qur'ani ƙarya na. Wa ma qadarullah haqqa qadari a cikin suratul An'am. Ba su darajanta Allah su haƙimata shi imantawa ba. Yaushe? Idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Da annabi ya ce Allah ya kwashe Qur'ani, sun ka ce ya aiko annabawa, sun ka ce wallahi ƙarya ta kake yi, Allah bai taɓa turu kowa ba. Shine Allah ya ce to qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Faɗa musu, tambayi su, zo da littafi, wasu saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi, taj'aluna hu qaradisa, wanda kuna yin hand out, hand out da shiya, tubdunaha, wani ku buɗe wanda ya muku daidai, wa tukhfunaha, wani ku koye, wa tukhfuna kathiran. Qala Allah, sai Allah mai halicci halittu ya ce thumma dharhum. Kai Annabi Muhammadu da mai imani, ka ƙyale irin waɗannan mutane, bar su, fi khawdihim yal'abuna, cikin abin ga tabargazarsu suke ta iya suna ƙarya, ba su san sun yi ƙarya ba. Ina ta mun fahimta. Kai, Abubakar Malami yayi laihi, Abubakar Malami ya kamata a mai da amsa. Wa man yakasib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'a faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Wallazina yu'dhuna almu'minuna wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Na rance da Allah, tun da rana ito ban zo gidan Bello ba har yau. Ba ya kata nan ba, wai cewa an kai Bello bai shirya min waccan. To yanzu in kun ka haɗu lahira yau, duk abin da Allah mutunci zube mu Mallam Bello, zubar da mai faɗa mai kai ka cewa an yi wai Mallam Bello ya ɓaci ƴan izala. To sanda aka haka nan kai ba ko musuluncin ka bai tabbata ba. Dai kenan mu a ƴan izala a wannan lokacin. To hakan ga ƴan izala sun cuta Malam Bello, Bello ya cuta ma ƴan izala, kuma sun yahe ma juna. Jama'a, dan ka kawo mana labari mun cutu. Kai ka ba da magana Malam Bello ya taɓa ɓacin Malam Prof Mansur. Prof Mansur ya cuta Malam Bello, Malam Bello ya cuta mai, kuma sun yahe ma juna har shekaru. Kai za ka ba da labarin yau, mu mun daɗe da sani ne, mu tare da mu an kai. Kai yanzu ma ƙarya za ka faɗi, don wallahi ba ai ko guda tare da kai ba. Ko guda. Kuma na ba ku dama, kun sani, ku yi hankuri, ina ƙara maimaita muku, ku yi hankuri ya ku mutane. Zan karanta muku hadisi ingantacce insha Allah ta'ala. Ai na ba da amsoshi ko ba masu ba. Yanzu duk ɓaci ɓacin da yayi, malaman da na kira da ba su da adadi, na yi muku biyayya. Abin da ya sa shubuhohi ya kawo ni ce yau zan wanke su. Ya ku malamai, ku yi hankuri, duk abin da ya faɗa game da ni, in dai ba waɗanga ya ƙaryata ba, abubuwan da na faɗa gaba ɗaya na bari. In ya ce ƙarya nake kuma na gayyate mu haɗu da ni da shi, ba cewa kai na kira mutane muƙabala ba. To ya zo wallahi in ɗauko mata ta da ɗiya na mu yi mubahala. Abubu ni wallahi na ma raga mai, don akwai abubuwan da bai kamata ma in haɗi ba. Kuma wallahi waɗanda na ba da mimbari awa Malam Bello haka nan, Malam Bello wallahi kai ranka ya ɓaci. Wallahi duk wanda a Sokoto har Alu Magatakarda ya san Malam Bello ya bana da hannu ga gina masallacin nan. Shi da gina shi. Amma yau wai bisa ne na aka wa Malam Bello jafa'i. Bello tsohon banza, a to sai mi? Sai mi? Wai yau masallaci, wallahi Malam Musa, matsayinka na ubana, ina ma nasiha ka ji tsoron Allah. Ba don ban son ka ba, wallahi ina son ka, Allah ya san kai ubana ne. Wallahi ka ji tsoron Allah, waɗannan abubuwa ana yin su gaban ka, wallahi ba ka ɗauki mataki ba. Wallahi tallahi in Allah ya toha ma asiri nan duniya, wallahi tallahi ga wannan rikicin in baka sa hannu aka kashe shi ba, na ɓacin Malam Bello dai ba na wani na ka ƙasa. Ni a ba ne da ni da shi wallahi tsara muki. Na faɗa muku, na rinci da Allah wa kusan misali na da shi. Wallahi ustazu an ka aza bisa doguwar gina yasa jallabiya bai da wando, an yi sabon kuidi. Wallahi ni ka kallace ni nan na wuce yaro wallahi. Wallahi yau ko gaban Allah ne lahi ba a tambaya ubana ko malami na, ni aka tambaya. Don haka ga tunanin wai ka ce kuma na faɗa muku wai sun yaka yayi suna. Don haka ga bare ɓaci Malam Bello a ce ga wani can ya gagari Bello Yabo. Shi na sakarkarun yan jarida jahilai marasa imani yan mai ɗan kuɗi bari su ta yaɗawa, ai Bello Yabo an ce mai kaza. Ai wato ku wawaye ne. Ba ku san duk abin da kun kai rubutu ba sai an tambaye ku ranar tashin kiyama.
Don an biya ka albashi kana iya kare magana ƙarya? Kai, ku faɗa mai, ba shi an ka tambaye ka ba, mahaukaci, an ce ma takwali, an ce ma jahili maƙaryaci. Zo ka ba da ansa abin da Abubakar Malamai faɗa. Abinda an ka caje ka na yaudara abokanin zama, zo ka yi bayani. Ku masu kabbara a masallaci, ku ce mai shi zo shi yi bayani. Amma na rantse da Allah ni, to yanzu don Allah irin Malam Bello ne ba shi bai gani ba duniya. Wanda ya shekara 5 kurkuku cikin barayi ana walakanta shi. Ka faɗa min wanda ya shekara 5, wanda ya shekara 5 a kurkuku, ka faɗa min in ya hito, wanda ya kai shi gidan yari nan shekara 5, tsakanin ku da Allah ya za su yi da shi? Eh, ya za su yi da shi? Balantana ka yi tunanin yanzu, kuna tunanin don Allah yanzu wanda ya shekara 5 gidan yari ya hito, don Allah ku ji magana mai daɗi gare shi ga wanda ya kai shi? Kuna tamanin ta? To yanzu don Malam Bello ya ba kuɗi ba fara ba shi, alhamdulillah. Ai ba shi an fara zargo da an ba shi kuɗi ba. Ta ƙarshe an zargi Bello ya wai an ce ya ci kuɗin makamai ko? To wannan labarin mutanen masallacin na ɗaya da wannan ra'ayin. Babu gwamnatin da ta taɓa cazin Bello Yabo ana zargi ne da cin kuɗin makamai, babu. EFCC na nan, ICPC na nan, list ɗin waɗanda an ka caza wancan lokacin kuma shi na nan. In akwai sunan Bello Yabo, duk wanda ka aiki EFCC ya fasa ɓoyewa ya hito ya bayyana, Allah ya isa mu yayi ba. Ku kun haƙiƙir ƙaryar ku, kun ka yaɗa abin ku, don hakan ga tana nan gare ku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.